Shin ko ka san za ka iya canza nambar wayarka daga yadda aka santa zuwa special number? Idan kana so ga yadda ake, ka biyo mu daga farkon wannan bidiyon har zuwa ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Muhammad Rabi Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Muhammad Rabi Tech. A bidiyon mu ne yau bidiyo ne mai matuƙar amfani. Kamar yadda na riga da na faɗa muku tun farko shine a bidiyon mu ne yau bidiyo ne mai matuƙar amfani wanda duk wanda ya tsaya ya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe zai amfana da wani abu da bai sani ba. Shin ko ka san cewa za ka iya canza number wayarka daga yadda take zuwa special number? To wannan dai abun dai ana yin sa ne domin misali idan kana so ka burge masoyiyarka, ma'ana ka burge budurwarka ko ɗan uwanka ko abokinka, ka burge sa wurin sannan ka bashi mamaki, sannan da fari zai yi tunanin kamar ka raina masa hankali, wanda sai ya jarraba wannan abun ya ga yayi, sannan zai riƙa mamaki yana ya kai wannan abun. Wannan abun dai kamar yadda kuka riga da kuka sani, kun san cewa nambar Najeriya, duk wani ɗan Najeriya kun san cewa nambar sa ba ta wuce guda 11, wanda a yau kuma zan nuna muku wata hanya da za ka bi ka canza nambar wayarka ka ƙara masa wasu nambobi, ma'ana ka ƙara mata 22 guda adadin da kake so, ko 77 ko 00, ka ƙara zuwa dai adadin da kake so, wanda mun riga da mun san cewa nambar waya ba ta wuce guda 11. To amma idan ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe za ga hanyar da za ka bi ka ƙara wa nambar wayarka ka mai da ita guda 30 ko 40 ko 20, ma'ana ka dai canza ta daga asalin 11 da aka santa zuwa wasu adadi, sannan kuma ka ƙara mata duk nambar da kake so a gaba, sannan za ka zo ka yi kira kuma za ta shiga. To abin da ya fi burge ni a wannan abun shine idan za ka yi wannan abun ba a buƙatar sai ka shiga Play Store ko ka je wani waje ka yi downloading na wani abu, ko ka je ka yi downloading na wani application, ko kuma ka bi wata doguwar hanya. Abin da za ka yi shine a zo nan wajen za ka karɓi wayar wanda za ka ba wa number wayar ka, za ka karɓe ta kamar haka, wanda idan ka karɓi wannan wayar abin da za ka yi a nan wajen shine kamar ni yanzu misali idan kun lura za ka ga, bari na sa muku number wayata gashi nan misali 070, gashi nan misali ina sa number waya wanda gashi nan ina sa number wayata. To abin da za ka yi, abin da ake buƙata a nan wajen shine daga yanda aka santa in kun lura za ga number wayata ga ta nan ta cika guda 11. To abin da za ka yi a nan wajen shine za a ƙara wannan number 0. Misali yanzu gashi nan na ƙara mata 0, wanda idan ka ƙara mata 0 abu na gaba da za ka yi shine za ka zaɓi adadin number da kake so ka ƙara. Kamar ni yanzu misali gashi nan zan zaɓi, misali bari na zaɓi 33, misali zan sa adadin da nake so. Gashi nan in na ga dama zan iya mix da wasu nambobin. Gashi nan dai misali in kun lura daga yanda aka san number waya, gashi nan farko na sa number wayata, wanda da na sa number wayata daga ƙarshe sai na sa 0, daga 0 da na sa kuma sai na ƙara mata adadin waɗannan nambobin ga su nan wanda ni ma ban san adadin su ba. Ga su nan dai 33 ne dai na ƙara, wanda idan ka sa su misali ka sa mutum number waya ka sa 0 ka ƙara adadin nambobin da kake so, ka ga dama za ka iya sa bakwai bakwai so 10 ko so sama da haka. Ka ga dama za ka iya sa 11, za ka iya sa 22, za ka iya sa 33, wanda idan ka sa ka miƙa wa mutum ka ce is seven, idan ya kalla ko kuma ka sa ka ce ya kira, idan ya kalla zai ga ai kamar ka raina masa hankali, zai iya ma dawo ma da wayar ya ce ai baka sa number wayar ba ko kuma ka yi mistake, wanda kai kuma kana sane kai wannan abun. Ka yi ne maybe domin ka burge shi ko kuma ka ba shi mamaki, ko kuma ka yi ne domin ka tsokane shi a tunaninsa, misali ka raina masa hankali ne, kai kuma ka yi hakan ne kana sani, wanda kasancewar maybe shi bai san wannan abun ba amma kana so daga wannan lokacin ya sani, shi yasa ka yi masa wannan abun. Wanda misali idan ka miƙa masa ka ce ya kira, zai ce ai bai yadda ba, wanda zai iya ma rantse ma cewa wannan abun ba daidai ba ne ko kuma ka sa number wayarka ba daidai ba, kasancewar shi bai sani ba. Yana tunanin kamar ka yi mistake, kai kuma kana sani kai wannan abu, wanda idan ya ce ma ba haka ba ne sai ka karɓa ka kira ko kuma ka ce ya kira ya ji mana, wanda sai ya kira zai ji ta shiga, daga nan zai riƙa mamaki yana tambayar ka wane dan Allah ya ake wannan abun, ni ma zan so na koya domin ina so na nuna budurwata ko kuma na burge budurwata ko na burge mutane ko na yi dai wani abu dai wanda mutane za su riƙa mamaki, kamar yadda ni ma da farko na yi tunanin rena min hankali kai, amma kuma yanzu na gane cewa wannan abun gaskiya ne. To kamar yanzu misali idan ka sa ko kuma ka sa ka bashi ka ce ya kira, ya ga ya ƙi ya kira ko kuma ya ce bai yadda ba, ka ce ya kira ka karɓi na wannan wayas, wanda idan ka karɓa misali kamar yanzu misali ka gwada kira.
Kamar yadda na riga da na faɗa muku cewa sai mutum ya gwada kira ya ji ya shiga, daga nan zai riƙa mamaki, wai ya aka yi, ni na san lambar waya guda adadi kaza ce, amma ya aka yi ka ƙara ta ko kuma ka ƙara mata wannan lambobin kuma ka kira ta shiga? Daga nan za ka ga ana wane dan Allah ɗan koya min, nuna min, ina so na burge budurwata ko na burge wani nawa domin na nuna musu, ko kuma ni ma idan an tambaye ni lambar wayata na yi na canza ta na maida ita yanda nake so, kuma duk wanda na ba ya kira ya ji ta shiga. To yanzu idan ka ga dama za ka iya saving na wannan lambar a haka, wanda idan ka yi saving ɗinta a haka kuma duk sanda yake so ya kira, idan ya kira za ta shiga. To wannan ita ce hanya mafi sauƙi cikin sauƙi da kai ma za ka bi ka burge budurwarka ko ka burge masoyiyarka ko ka burge abokinka ko ka burge maƙocinka ko ka burge wani naka ta wannan hanyar. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi cikin sauƙi kai ma da za ka bi ka yi wannan abun. To kamar yadda na riga da na faɗa muku, wannan channel ɗin dai tana zuwa muku da abubuwa ne, ko in ce tana koyar muku da abubuwa ne kala-kala wanda wani ya sani wani kuma bai san wannan abun ba, amma da maybe ya sani kuma bai san wani ɓangare daga cikin wannan abun ba. To ita dai wannan channel ɗin tana koyar da abubuwa ne kala-kala wanda suka shafi daga design ne, misali logo, yanda ake creating na logo ko poster ko banner ko da dai sauran abubuwa. Sannan wannan channel ɗin ta zo muku da wani sabon abu wanda a baya ba ta koyarwa, wanda ta zo muku da wasu abubuwa ne, hanyoyi ne wanda ake samun kuɗi wanda a lokaci ƙanƙani za ka samu dubunnan ɗaruruwa, misali kamar harka ta platforms ko kuma harka ta cryptocurrency, wanda dai harka ta cryptocurrency ita ce dai wadda za a ce blockchain ne. Wani harka dai wadda take ta zahiri, misali duk wanda ya riƙe ta ko ya rungume ta, in Allah ya yarda in dai yana da ɗan kuɗi ko yaya a hannu, in dai zai sa su a wannan harkar zai samu alheri sosai da sosai fiye da duk yanda yake tunani. To wannan channel ɗin tana koyar da irin waɗannan abubuwa, sannan tana koyar da design kamar yadda na riga na faɗa muku. Sannan a wannan channel tana koyar da sete-sete, misali sete-sete na waya wanda suke ɗan ba mutane wahala dai, da kuma sannan tana koyar da abubuwan da suka shafi applications haka, kamar sabon application idan ya fito wanda yana da kyau a fito a yi wa mutane bayani, wanda muke ganin cewa zai amfani al'umma wajen yin kaza ko wajen yin kaza zai amfani al'umma. To wannan channel ɗin tana koyar da irin wannan abubuwan da dai sauran abubuwa dai sosai wanda suka shafi waya. Tana koyar da abubuwa kala-kala. Saboda haka ina roƙon waɗanda wannan shine karonsu na farko na ziyartar wannan channel da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku, ina so da ku taɓa mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana. Mun gode.